أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 kenan ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 99 cikin wannan sura mai albarka, suratul An'am. Yau za mu tashi farkon aya ta 100 cif. Kafin haka ga tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, a musulunci an kayyade wa musulmai za su auri mata guda huɗu, to amma kuma a ku yi kaza, ko kuma hikimar da ta sa ya ce kada ku yi kaza. Akwai kuma lokacin da Ubangiji ta'ala baya yin bayani, ya ce ku yi dole ku yi, dan saboda shi ne ya halicce ku, shi ya samar da ku daga babu, shi ne mahalicin ku, ku bayi kuke gare shi, dole ku bi ku yi masa da'a.
Na'am.
Kuma ya ce ku bari dole ku bari, sawa'un kun gane hikima ko ba ku gane hikima ba. Wato ƙoƙarin gano hikima cikin tashri'at, wato ababai da Allah madaukakin sarki ya shar'anta ko na umarni ko na hani, wannan baya cikin abin da ake so mutum ya sharɗanta imani a kansa. Farkon abin da mutum ke yin imani a kansa, Allah ya ce in yi dole in yi, sawa'un na gano hikima ko ban gano hikima ba. To amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ganin damarsa ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da waɗansu hukunce-hukunce shi kaɗai waɗanda bai yi tarayya da sauran mutane ba a kansu, abin da ake kira al-khasa'is, wato keɓantattun al'amura. Idan annabi sallallahu alaihi wa sallama mace ta zo wajen shi tace ta bayar da kanta gare shi, ya ce na karɓa, shikenan ta zama matarsa. Ba bukatan sai wani ya zo ya shiga tsakiya an yi alwali, ga alwali, ga sadaki, ga waɗansu al'amura. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura aure tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da Zainab bintu Jahash, kai tsaye Ubangiji ya wahayi ya ce na ɗaura maka aure da ita. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Kamar kuma yadda a nan gurin aka shar'anta masa ya auri mata guda tara lokaci guda, yayin da sauran ɗaiɗaikun mutane ya zanto kowa an iyakance masa aure huɗu ko mata huɗu a lokaci guda. Ba shi halatta mutum ya auri matar aure sama da huɗu a lokaci guda.
Na'am.
To wannan akwai hikimomi masu tarin yawa da waɗansu marubuta suka yi rubutu a kai. Akwai wanda suka keɓance wannan matsala ma da yin wato ainihin rubutu, kamar Muhammad Ali Sabuni ya yi abin nan na hikimar da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka shar'anta masa aure na mata tara lokaci guda. Akwai hikima a siyasance, akwai hikima ta fuskar da'awa, akwai hikima ta fuskar shugabanci, akwai hikima ta zaman tare. Hikima a shari'ance, saboda duk abin da ya faɗa wahayi ne, duk abin da ya faɗa doka ce. To kuma sauran mutane mazaje suna da ikon zama da annabi ne kaɗai a awanni 12 na yini, amma a awanni 12 na dare kuma yana ina? Yana gida tare da iyalinsa, tare da matansa. To wannan shine hikimar tara matan da yawa, dan abin da ya faɗa in wannan bata haddace ba waccan ta haddace, in waccan bata riƙe ba waccan ta riƙe, washe gari ta ɗorar ta faɗa.
Na'am.
Shi yasa ai ummu na Aisha ta zanto cikin waɗanda ake kira al-mukthirun fi riwaya, wanda suka fi kowa ruwaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum bakwai, ai matarsa Aisha tana ciki. Sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith 'an al-mukhtar khair mudar, Abu Hurairata, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Kaga mutum bakwai ɗin sun fi kowa ruwaito hadisin manzon Allah, wanda a cikin su akwai ummu na Aisha.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ummu Salma tana ɗaya daga cikin ita ma masu ruwaito hadisi da dama daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba haka, haka duk matansa da wuya ka samu da bata yi riwaya daga wajensa ba. To kaga irin al'amura da zai yi da daddare na mu'amala ta cikin gida, in ba dan Allah ya sa matan suna da yawa haka ba, Da suwa za su haddato su faɗa mana ga yadda manzon Allah ya zauna da iyalinsa, ga yadda yake ibadarsa cikin dare, ga mu'amalarsa, ga hirarsa tsakanin shi da matansa, ana ɗakin wannan ko ana ɗakin waccan, har wannan ɗin ya zame mana guzuri a rayuwar mu ta yau da gobe.
Na'am.
Amma duk da haka abokan adawar addinin musulunci sun yi ƙoƙari su sanya zargi da suka game da yawan mata da manzon Allah ya aura. To a nan gurin amsa da malamai suke ba su, malamai na addinin musulunci, cewa abin da zai nuna maka cewa manzon Allah ba kwaɗayin ƴa mace ba ne yasa yawaita aure. Ba kwaɗayi, dan inda kwaɗayin ƴa mace ne zai sa mutum ya yawaita aure, to sai mutum ya aure wace, budurwa ko bazawara? Ku faɗa mana, kunya su kuke ji? Sai mutum ya aure budurwa ko?
Na'am.
Ma'ana idan har mutum ya kasance kwaɗayin ƴa mace ne kaɗai ya ɗebewa kansa kewa game da ƴa mace, to sai aure budurwa. Lokacin da Jabir dan Abdullahi ya aure, manzon Allah ya tambaye shi, ka yi aure ne na ganka da turare na angwanci? Ce ƙwarai na ya aure. Me ka aura, budurwa ko bazaura? Yace bazaura. Sai manzon Allah ce halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk wa tudahikuha wa tudahikuk. Ina ma budurwa ka aura, ka ba ta dariya ta baka dariya, ka yi wasa da ita ta yi wasa da kai. Ashe manzon Allah ya san sirrin da ke cikin auren budurwa, amma tare da haka ne sai ya aure me zawarawa, saboda ba kwaɗayin ya mace ba ne ta sa yayi aure. Hikimomi ne na da'awa, hikimomin zaman tare, hikimomi na yaɗa musulunci, hikimomin na jawo waɗansu mutane kusa da shi don su musulunta.
Na'am.
Ga Safiya bintu Huyayy bin Akhtab, lokacin da aka je aka ci danginsu da yaƙi, aka kawo mata cikin fursunonin yaƙi, ta shiga cikin kaso ta faɗa har ta zo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yake shawarar ya riƙe ta a matsayin baiwa ko ya aure ta, ko me zai, da ƙarshe yanke shawarar ya aure ta. Me hikimar aurenta?
To.
Duk ga danginta an kamo su a matsayin fursunonin yaƙi, kannan babanta, kannan mahaifiyarta, yayyen babanta, yayyen mahaifiyarta da sauran waɗansu danginta, duk an raba su a matsayin bayi. Ita ma ta shiga ƙarƙashin bauta, manzon Allah kuma ya yantar da ita kuma ya aure ta. Ƙarshe lokacin da ya aure ta, sai duk sauran sahabbai suka riƙa cewa ai abin kunya ne mu riƙe su da kan manzon Allah a matsayin bayinmu. Da haka duk wanda yake da bawa, zurriyar gidanta, zurriyar kabilarta, sai suka yi ta yanta su, kowa na bawansa yanci.
Na'am.
Su kuma suka ce to tunda mu kuma an yi mana wannan karamci a wannan matsayi, to ya kamata mu shiga musulunci gaba ɗayan mu. Sai suka shiga musulunci. Ka duba na Sauda bintu Zam'a, yaya manzon Allah ya aure ta? An je hijira, ta rasa mijinta a gidan hijira, shine Habasha. Ta dawo Makka, dukkan gidansu kafirai ne, ga ta kuma ta manyanta, ba wani wanda zai zo ya yi sha'awar aurenta a lokacin da gaggawa. Sai manzon Allah ya ga hikimar shine ya aure ta don ya tsare mata imaninta.
Allahu akbar.
Ya aure ta don ya tsare mata imaninta, don ta samu tsaro, don ta samu protection, don ta yi addini, don ta yi aqida. Haka kuma manzon Allah ya zauna da ita a wannan matsayin. Haka duk idan ka daga mataye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummu na Aisha ce kadai manzon Allah ya aura tana budurwa, amma dukkanin su zawarawa ne.
Na'am.
Inda kwaɗayin ya mace ne da duk sai bi yan mata kenan, amma tunda ba wai wannan kwaɗayin ne a gaban sa ba sallallahu alaihi wasallam, yakan kalli hikimomi, to sai ya kasance ya aure sa wannan matsayi. Anan nake so in ce yanzu babu mamaki ka ga wata ka ce to bari ka aure ta don ka tsare mata imaninta, ka tsare mata addininta. Yana da kyau, kayi sunna. To amma in ka faɗa da baka, magana ta je har zuci.
Na'am.
Kada wata rana ka goranta mata, manzo Allah bai taɓa gorantawa wata ba. Kada kai yanzu ta yi imani ka aure ta ka ce ke tana aure ki ma dan tsare miki imanin ki, ka goranta mata kenan. Manzo Allah baya goranta mutane amma sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka aura a wannan matsayin ta musulunta, sai ka tsare martabarta, ka mutunta ta. Sannan kuma duk yadda in ma wannan ce manufarka, wani lokacin baya daga cikin hikima faɗinta da baki. Tsakaninka da Allah ba lada kake so a wajen Allah ba, baya daga cikin hikima faɗinta a baki. Duk mace abin da take so a wurin miji ta ji cewa yana so na.
Na'am.
Ba wai yana tausayi na ba.
To.
Soyayya ta riga tausayi zuwa. Amma in kawai tausayi kake yi, a idan ka gurguwa a bakin danja tana bara, ba kana tausayin ta ba? Dauki ta kai ta gida mana matsayin mata. Ba haka ba ne ba? Duk mace a duniya ta fahimci cewa kana son ta, wannan riba ce ta wajen ya mace.
Na'am.
Sannan sai tausayi ya biyo baya. Amma haka kawai kana tausayin ta, wallahi tausayin ki nake ji, wallahi tausayin ki nake ji. A magana ta gaskiya kawai kana son ta shine magana, sannan tausayi ya biyo baya, sai a garwaya.
Na'am.
Tambaya ta farko dangane da mata na hurul ain.
Ana maganan cewa kowane namiji za a bashi mataye guda biyu na hurul in. To ita mace ta nan gidan duniya idan mijinta bai shiga aljanna ba ya za a yi kenan?
To.
Za ta samu wani namijin hurul in a can koya za a yi kenan? Ubangiji ta'ala ya nuna cewa manzo Allah ya nuna cikin hadisi ingantacce idan an yi hisabi kowa ya san matsayinsa, bayan an sa duk wanda suka cancanta shiga cikin aljanna duk sun shiga, za a yi rara na wurare da waɗansu gidajen da babu kowa. Ubangiji ta'ala sai ya farar da waɗansu halittar dan a cike wuraren da babu kowa ko gidajen da babu kowa. To kaga waɗannan halitta da Ubangiji ta'ala zai halicce su a wancan lokaci, ba an faɗe su a jumlace ba tare da an ce maza ko kaɗai ko mata kaɗai ba, don haka za su iya zama maza, za su iya zama mata, za su iya zama a garwaye. Amma dai abin da kowa ya kamata ya samu tabbas a cikin zuciyarsa shine yana daga cikin cikar ni'ima a cikin aljanna babu gauro, ba wanda za ta zauna ba miji, ba namijin da zai zauna ba mace, illa iyaka ka samu ta cance wato cikin hurul in ko kuma ka samu ta nan.
Na'am. Na'am. A saurara.
Akwai da dama daga cikin malamai da suke ganin cewa duk kimar ɗaya ce, duk darajar ɗaya ce. Ibn al-Qayyim yayi dogon bayani a cikin ƙarƙashin fassara faɗin Allah ta'ala inna ansha'na hunna insha'a faja'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. A taƙaice dai ba bambanci tsakanin su wajen kyau, wajen nagarta, wajen tausayi, wajen halayya, wajen ɗabi'a da sauran al'amura.
Na'am.
Ya halatta a baiwa mutumin da ba musulmi ba alqur'ani ya riƙe ko a sa dan sa ran ko zai karanta ya musulunta? Ya za a iya bashi alqur'ani wanda yake da fassara da yaren da yake ji, kamar turanci ko harshen Hausa ko Fulatanci ko dukkan yaren da idan an san an bashi da shi zai iya karantawa. Wannan shine fi, amma ba a bashi qur'ani mai bakin alqur'ani din a rubuce ba, mai translation za a bashi dan ya karanta ko Allah zai sa ya fahimci musulunci.
Na'am.
Wani kuma tambayar ta ƙarshe na sa ta haka kuma karanta takardar ban yi ba, shine wanda yake cewa wa an ce waɗansu daga cikin mutane sun ce wai su ne suka yi fushi da kai rashin lafiya kwana biyu.
To.
Na ce ba haka ba ne ba. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir likai la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Na'am.
Ma asaba min musiba, ba wata musiba da za ta faru a ban kasa, ba wata musiba, ba wata wahala, ba wani abu mai bakanta rai, mai sosa zuciya fil ardi da zai faru a ban kasa, wala fi anfusikum ko a kawunanku, hasara, rashin lafiya, dukiya ta gayyara, illa fi kitabin, face yana rubuce a cikin lauhil mahfuz. Allah ya kaddara kaza zai samuwa ne daidai lokaci kaza. Min qabli an nabra'aha, tun kafin mu farar da halitta, tun kafin a kage halittan sama da ƙasa, Allah ya riga ya tsara wani zai zazzaɓi, wani zai ciwon kai, wani zai malaria, wani za ta yi ulcer, wani zai kaza, wani zai kaza.
Na'am.
Inna zalika ala Allah yasir. Ina fata an fahimta. A cikin jarraba akwai abin da akwai a cikin rayuwarka, akwai abin da ke kira al-ibtila, wato jarraba. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi masassara, zazzaɓi mai tsananin zafin da idan an ɗebi kofin ruwa an sa ruwan kansa darajar zafin sa sai ta karu.
Subhanallah.
Shi kuma waye yayi masa wani abu?
To.
Ubangiji ta Allah ne ya kaddara masa. Lokacin da annabi Ayyub yayi cutar da ya jiga ta ya sha wahala, shi kuma ya masa wani abu? Ubangiji ta Allah ne ya jarrabe shi da wannan. Da haka duk abin da yake faruwa a sararin duniya ba wani wanda ya sai sa maka hannu, sa hannunsa ya tasiri sai abin da Allah ya kaddara. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mun tsaya ƙarshen aya ta 99, za mu tashi kan aya ta 100 daidai. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Wa ja'alu lillahi shuraka aljin, su waɗanda suke ba musulmi ba, ja'alu lillahi sun sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala aljinna aljanu shuraka'a a matsayin abokanan tarayya. Wato a nan wurin aljinna shine al-maf'ul al-awwal, an gane ko, shuraka'a shine al-maf'ul Thani. Sun sanya aljanu a matsayin abokanan tarayya ga Ubangiji, ta yadda in sun tashi neman biyan buƙata sai su kira sunan aljan a matsayin a madadin sunan Allah, su ce ko ya shamsa ya ilu, ko ya damda ya ilu, ko wani suna daga cikin sunan rauhanai, da nufin cewa ya kawo masa amfani ko ya kare shi daga wata musiba.
Na'am.
Wanda wannan shirka ce, sanya ma Allah abokanan tarayya ne, sanya ma Allah kishiya ne, shine ma'anar wa ja'alu lillahi shuraka aljanna. Wa khalaqahum, alhali Allah ta'ala shine ya halicce su, shi ya samar da su daga babu, ya kuma kewaye su da kulawarsa, ya kuma tanadan musu duk abin da suke buƙata don ci gaba da rayuwarsu a ban kasa, tun daga numfashin da za su shaƙa zuwa ga ƙasar da ke ɗauke da su da kuma samaniyar da ke musu rufi daga sama, ya kuma saukar musu da ruwa, ya fitar musu da tsirrai. Wannan shine inaya ta Ubangiji allati tuhitu bi jami'il makhluqat, wadda take kewaye da dukkan halittu, dukkan samammu. Wa khalaqahum, Ubangiji ta'ala ne ya halicce su. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, amma tare da haka suka kago wa Allah banina, ya'ya maza, kamar Uzairu su ce dan Allah ne, irin Yahudawa suka yadda Yahudawa suka ce, ko Annabi Isa su ce dan Allah ne, irin yadda Kirista suka ce. Banina kenan. Wa banatin, kuma suka kago masa ‘ya'ya mata kamar mala'iku, wato ainihin da waɗansu daga ce dan Allah ne, irin yadda Kirista suka ce. Banina kenan. Wa banatin, kuma suka kago masa ‘ya'ya mata kamar mala'iku, wato ainihin da waɗansu daga cikin kafiran Makka suke cewa ai mala'iku mata ne, sannan kuma ‘ya'yan Allah ne. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inathan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ce bi ghairi ilmin, suna yin hakan ba tare da ilimi ba, ba tare da wani wahayi da ya zo musu da wannan bayani ba. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun, tsarki ya tabbatar ma Allah kuma ya ɗaukaka ga barin abin da suke siffanta shi da shi. Abin nufi ya fi ƙarfin a siffanta shi da cewa yana da ɗa, domin jingina masa ɗa jingina tawaya ne zuwa gare shi. Kuma ya fi ƙarfin a jingina masa abokin tarayya, domin samun abokin tarayya wanda yake kai da shi kamar sa'annin juna, wannan tawaya ne game da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala ya bunƙasa amma ya sifuna daga abin da suke siffanta shi da shi. Badi'us samawati wal ard, shi Allah shine makagin halittan sammai da ƙasa, ya halicci sama da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Anna yakunu lahu waladun, ta yaya za a ce yana da ɗa? Domin ka'ida idan ka samu ɗa, menene zai fi ƙayatar da kai mai ɗan da kuma shi ɗan ya yi kama da kai ko ya sha bamban da kai?
Bai kama da kai.
Duk ɗa a duniya yana so a ce kai shi da mahaifinsa kamar an tsaga kara, kamar masaki na ƙwarya aka yanka ta saman da ta ƙasan duk iri ɗaya.
Na'am.
To ta yaya Ubangiji ina za ka samo masa kama?
Babu.
Ina fata an fahimta. Domin ba shi yiwa ɗa ya zama ɗa sai in akwai wani ɓangare na kamanceceniya tsakanin shi da wa mahaifinsa. Ba shi yiwa uba ya zama uba sai ya zanto akwai waɗansu siffofi da suka yi tarayya tsakanin shi da ɗansa.
Na'am.
Dan ga ka'idar albunuwa wal ubuwa kenan.
Na'am.
A samu kamanceceniya cikin mafiya yawan siffofi ko gaba ɗayan siffofi. Akwai wanda za ga 100% komai ɗaya, akwai wanda za ga 90% sun yi kama da juna. To ka kawo inda wani wanda ba Allah ba yayi kama da Allah da kason 1 cikin 100.
Babu.
To ta yaya za a ce na ɗa? Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ko kai yanzu a ce matarka ta haifi ɗa wanda yake ba kama tsakaninka da shi ta kowace fuska, wannan zai faranta mara ko za ka ji damuwa? Za ka ji damuwa. Ko ba za ka so ma a ce ɗanka ba ne dan ba wata kamanceceniya. To waye kuma wanda ya kama da Allah a ban ƙasa? Idan ka ce wani yayi kama da shi, sai a ce yaushe ka ga Allah, ballantana ka gano wani yayi kama da Allah.
To.
Ina fata an fahimta.
Tambayar da dukkan wanda suke jinginawa Allah da ba za su iya baka ansa ta ba kenan.
Allahu akbar.
Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Gashi kuma baya da mace, domin ya kamata idan yana da ɗa to kuma yana da mace, tunda hikimar Allah ta ƙi haka kawai namiji ya haihu shi kaɗai.
Na'am.
Ina fata an fahimta, dole sai da mace. To wannan haka Allah madaukakin sarki ya kaddara. To ta yaya za ku jingina masa ɗa baya da mace, kuma ta yaya za ku jingina masa ɗa ba kamanceceniya tsakanin shi da ɗan ta kowace irin fuska?
Na'am.
Wa khalaqa kulla shay, shi Ubangiji shine ya halicci komai da komai. Duk abin da ka gani a ban kasa ɗin nan halittarsa ne. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne game da dukkan komai, babu abin da yake fakuwa cikin iliminsa. Sai ce
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Zalikum, mai wancan siffofi da aka ambata a baya, wanda baya da ɗa, baya da abokin tarayya, mahalicin komai, wanda ya samar da kowa da komai. Zalikum, shi wancan ɗin da aka ambata, Allahu shine Allah.
Na'am.
Rabbukum, Ubangijinku. Lafazin rabbu abin da yake nufi wanda ya halicce ku, sannan kuma mamallakinku, sannan kuma mai arzuta ku, sannan kuma mai gudanar da lamuranku.
Na'am.
Halitta samarwa daga babu, mallaka ma'ana alaƙa da ke tsakaninmu da shi alaƙa ce ta mai mallaka da wanda ake mallaka, shi ke mallakar mu. Mu ɗin gaba ɗaya wani property ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dukkan wanda yake ban ƙasa a sama ko ƙasa ko mala'ika ko aljan, alaƙar da ke tsakaninsa da Allah kenan ba alaƙa ce ta haifayya ba, alaƙa ce ta mallaka da wanda yake mallaka.
Na'am.
Ga wanda ake mallaka shine Annabi Isa, shine Nana Maryamu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine mala'ika Jibril, shine mutane, sama, aljan, duwatsu da dukkan halittu wanda ake mallaka kenan. Ga mamallakin shi kadai shine Allah.
Na'am.
Kaga shine Rabbu wanda ya samar daga babu, sannan kuma mamallaki, baya ga haka kuma mai arzitawa, mai baka duk abin da kake buƙata na karayu a ban kasa, tun daga abinci zuwa iska da dan adam zai shaka. Sannan kuma shine almudabbir wanda yake gudanar da lamarin dan adam, ya hauhawar da dan adam a zango zango na rayuwa. A ciki tun yana digon mani ya zanto gudan jini, ya zanto tsoka, har ya zama jariri. Bayan an haife shi tun yana dan ƙarami har ya fara zama, har ya fara rarrafe, har ya zama mutum. Ubangiji ne ke dabbara lamurransa gaba ɗaya, ke gudanar da lamurransa. Sannan shi ke bambanta wa ɗan adam yanayi don ya ci moriyar kowane yanayi, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya kawo damana, ya kawo lokacin bazara. Sannan kuma Ubangiji shi ke bambanta wa ɗan adam lokaci, ya kawo hantsi, ya kawo rana tsaka, ya kawo garjin azahar, ya kawo la'asar liƙis, kuma ya kawo almuru. Daga nan gurin kuma har dare ya zo, har kuma sanyin asubahi ya zo. Wannan shine almudabbir.
Na'am.
Alladhi yudabbiru al-umura kullaha, wanda yake gudanar da lamurra gaba ɗaya. Banda Allah waye ke wannan?
Babu.
Shine Allahu rabbukum, Allah madaukakin sarki Ubangijinku. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Khaliqu kulli shay'in fa'budu, mahalicin kowane irin abu, da haka ku bautata masa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi mai kula ne akan kowane irin halitta, yana lura da kowace halitta, ya san me take ciki, mai kiyaye ta ne, mai yi wa ɗan adam ƙididdigar maganganunsa da ayyukansa da numfashinsa. Kowane irin abu Allah na maka ƙididdiga, yana maka ƙididdigarsa, yana lissafa maka shi.
Na'am.
La tudrikuhu al-absar, shine wanda gannai ba sa riskarsa. Wa huwa yudriku al-absar, shine wanda yake riskar gannai. Wa huwa al-latif al-khabir, kuma Allah shine al-latif. Lafazin al-latif yana ɗaukar ma'anar mai tausayi. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyu al-aziz. Ubangiji mai tausayi ne game da bayinsa, yana arzuta wanda ya ga dama, shine al-latif al-khabir. Sannan lafazin al-latif yana nufin masanin al'amurra da ke ɓoye ba a fili ba. Ubangiji ta'ala ne masanin ɓoyayyun al'amurra, ba wanda suka fito sarari ko suka fito fili ba.
Na'am.
Sannan kuma al-khabir yana nufin gwani cikin lamuransa, wanda Kowane irin abu akwai gwaninta cikin abin da Allah ya gudanar, ko kuma al-khabir, mai baiwa halittu labarin abin da suka aikata a cikin rayuwarsu. To wannan aya ta la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir, wato gannai ba sa riskarsa, shine ke riskar gannai. Abin nufi, gannai ko idanu ba sa iya masa kallon kwakwaf. Shi Ubangiji ta'ala shine ke wa dukkan halitta kallon kwakwaf, dan shine al-idrak, yadda ya kamata mu fassara shi a Hausa don kusanto da ma'ana.
Na'am.
Kada mutum ya ɗauka wannan aya ta ci karo da ayoyin da suke nuna yiwuwar ganin Allah a ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, wato a ranar tashin kiyama waɗansu fuskoki za su zanto suna kyalle, suna haske, ila rabbiha nadira, kuma suna samun kallo duba zuwa ga ubangijinsu, za su ga Allah madaukakin sarki. Kuma manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce innakum tarawna rabbakum yawmal qiyamah kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudammuna fi ru'yati. Yace za ku samu damar ganin Ubangijinku ko mummunai a ranar tashin kiyama irin yadda kuke iya ganin wata a daren 14. Idan aka ce yau 14 ga wata, ai kaga wata tangararren yake, la tudammuna fi ru'yatihi, ba ku turore ne da juna wajen kallon wata din. Wani ba zai ce hularka ta kare ban ba, kowa zai gan shi. To wannan haka kuma bayi za su ga Allah a ranar tashin kiyama, mummune kenan. Amma kafirai ba za su samu daman ganin shi ba, inda ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Wato kafirai a wannan rana za a katangance su, za a sanya shamaki tsakaninsu da Allah, ba za su ga Allah ba. To waccan aya da take maganar yiwuwar ganin Allah ga mummunai ba ta cin karo da wannan ta la tudrikuhul absar, domin waccan tana magana akan annazar, gani, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Annazaru kenan ko ar-ru'ya, gani, ko kace an-nazar ko kace ar-ru'ya, kamar yadda hadisi ce innakum tarawna rabbakum, kaga ar-ru'ya kenan, ko an-nazar kamar yadda Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira. To da an-nazaru da ar-ru'yatu sun sha bamban da al-idrak.
Na'am.
Al-idrak, domin an-nazaru gani, a nan gurin yanzu kowa na gani na, da wanda yake cikin masallacin nan da wanda zai gani a talabijin, amma ba wanda yake mun ganin kwakwaf. Ni ma nan duk wanda yake gabana ina ganin sa, amma ba wanda na yi wa kallon kwakwaf, domin na gan shi ne iya abin da zai iya yiwa in gani, abin da baya yiwa in gani ban gani ba. Shi ma abin da ya gani, abin da zai iya yiwa ya gani, wanda baya yiwuwar ganin sa bai gani ba. Yanzu a nan gurin ko galibi duk wanda yake da hula a kansa ko menene, inda tabo a kansa ba sani ba, inda sanko a kansa ba sani ba. Mu dai mun kalle shi amma ba mu ga sankon ba, tunda hula ta riga ta rufe, ko ba haka ba? To kaga gani daban, amma ganin kwakwaf daban. Waɗancan ayoyi sun nuna za a ga Allah, wannan ayar kuma ta ce ba za a yi masa ganin kwakwaf ba. A cikin cin karo da juna? Ba cin karo da juna. Dan abin da wannan aya ta kore ba shine abin da wancan aya ta tabbatar ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wancan aya ta nuna yiwuwar ganin Allah, ganin sa daban, ganin kwakwaf kuma daban. To kaga ai babu yadda za a iya wa Allah ganin kwakwaf. Dan adam dan uwanka ma baka yi masa ganin kwakwaf ba, ballantana kuma Allah subhanahu wataala. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Kila wannan bayanin shine zai kusanto da ma'anar ta yadda ayoyin ba su ci karo da juna ba. Ubangiji ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ubangiji ta'ala ba shi iya wa a yi masa gani na kwakwaf, amma shi ke wa dukkan gannai kallo na kwakwaf, ya san komai game da kowa. Wa huwa al-latiful khabir, shine al-latif sannan kuma shine al-khabir subhanahu wa ta'ala. A taƙaice dai ganin Allah a ranar tashin kiyama da Allah zai arzuta mummune da shi, wannan aqida ce tabbatacciya cikin ayoyi na Alkur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma akan haka dukkan magabata na gari suka tafi.
Na'am.
Amma ganin Allah a nan gidan duniya, zai iya yiwuwa wani ya ga Allah? Zai iya yiwuwa wani mutum ya ce ya ga Allah? Sannan shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayinsa na cewa shine mafifici cikin halittar Allah, shin ya ga Allah?
To.
Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Masruq ibn al-Ajda, ya ce kuntu muttaki'an inda Aisha, na kasance ina kishingide a gaban ummuna Aisha, zama na ɗaukan ilimi. Fa qalat, sai ta ce da ni ya aba Aisha, ya kai baban Aisha. Wato yana da ya sunanta Aisha ko kuma alkuniyarsa ce haka, baban Aisha. Salasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama ala Allah al-firya. Ababai guda uku, Dukkan wanda ya magana game da su to ya girmama ƙarya game da Ubangiji. Qultu ma hunna, nace menene su? Qalat, sai tace man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Dukkan wanda ya ce da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ga ubangijinsa, to ka tabbatar ya ɗauki babbar ƙarya, yayi wa Allah ƙarya.
Na'am.
Qala Masruq ya ce wa kuntu muttaki'an fajalast, da ina kishin gide sai na ga zaman na zama ne, sai na tashi zaune. Fa qultu, nace da ita, ya Ummul mu'minin, ya ke uwar mummunai, unzurini wala tu'ajjilini ko wala ta'jilini, ki bi ni a hankali cikin darasin da kike dora mun, karki mun gaggawa, karki dora mun abin da kwakwalwata za ta kasa ɗauka. Alam yaqulillahu azza wa jalla, Ubangiji ta'ala bai faɗa ba cikin Alqur'ani, wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Ai Allah ya ce wa laqad ra'ahu, haqiqa ya gan shi, bil ufuqil mubin, asasannin sama, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya sake ganin shi a wani lokacin na daban. Shi sai ya ɗauka cewa ya gan shi, wato manzan Allah ya ga Allah, shi a haka ya ɗauki ayar. Faqalat, sai ummuna Aisha ce, ana awwalu hadhihi al-ummati sa'ala an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Tace duk cikin halittu ni ne farkon wanda ya fara yawa annabi tambaya game da ma'anar wannan ayar da ka kawo mun yanzu. Kafin wani ya tambaye annabi ne na fara tambaye shi. Ka ko ya kamata na fi ka fahimtar ma'anarta.
Ƙwarai.
Faqala, ya ce da na tambaye annabi sai ya ce inna ma huwa Jibril, abin da ake nufi manzan Allah ya ga mala'ika Jibril. Wala qad ra'ahu, haqiqa manzan Allah ya ga mala'ika Jibril bil ufuqil mubin. Haka wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, manzan Allah ya ga mala'ika Jibril, amma ba manzan Allah ya ga Allah ba.
Na'am.
Ina fatan kun fahimta. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghayra hatayn almarratayn. Manzo Allah ya ƙara bayani da cewa ban taɓa ganin mala'ika Jibril ba akan siffarsa da aka halicce shi sai waɗannan lokuta guda biyu, laqad ra'ahu bil ufuqil mubin da kuma laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Yace in ban da wannan, duk lokacin da nake ganin shi ina ganin shi ne a siffar mutum, amma a siffar halittarsa a wannan karan ne guda biyu kadai.
Na'am.
Ra'aituhu munhabitan min as-sama'i, na gan shi yana saukowa daga sama, sadan izamu khalqihi ma bayna as-sama'i ila al-ard, girman halittarsa ya riga ya rufe abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Faqalat ummuna Aisha tace, awalam tasma anna Allah yaqulu, baka ji ba Allah na cewa la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir? Baka ji wannan ayar ba? Awalam tasma anna Allah yaqul, baka ji ba Allah na cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha innahu aliyyun Hakim? Duk baka ji wannan ayar ba?
Na'am.
Ba shi yiwa Ubangiji ta'ala yayi magana shi da wani mutum shi da shi sai dai ta fuskar wahayi, ko ya sanya hijabi tsakaninsu, ko ya turo da wato mala'ika ya yi masa magana, ya yi masa wahayin abin da su, amma ba wai shi da shi su yi magana ba, babu wannan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Qalat ummuna Aisha tace, wa man za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam katama shay'an min kitabillahi faqad a'zama ala Allah al-firya. Dukkan wanda ya riya cewa manzon Allah ya ɓoye wani abu cikin abin da aka masa wahayi, to yayi wa Allah ƙarya. Wallahu yaqul ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Qalat, tace, wa man za'ama annahu yukhbiru bima yakunu fi ghadin, duk wanda ya ce manzon Allah ya san me za a yi gobe, zai iya ba da labarin me zai faru gobe, faqad a'zama ala Allah al-firya, to wannan ma ya ɗauki babbar ƙarya ya jingina ta ga Ubangiji. Wallahu yaqul, Allah ko na cewa qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'ath. Kaga ababe guda uku ummu na Aisha ta tabbatar mana. Abu na farko, manzon Allah bai ga Allah madaukakin sarki ba.
Na'am.
Mala'ika Jibril ne ya gani, ya ga mala'ika Jibril amma bai ga Allah ba. Sannan kuma na biyu, manzon Allah bai koye wani abu ba cikin duk abin da aka saukar masa na wahayi. Sannan kuma abu na uku, manzon Allah bai san gaibu ba, bai san me za a yi gobe da jibi da gata ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To kaga wannan hadisi yana nan cikin Sahih Muslim, sannan asalin sa ma ko tushen sa yana cikin Sahih Bukhari. To kaga a nan gurin manzon Allah shi Allah ya fi ƙauna cikin halittu, bai samu daman ganin Allah ba a nan gidan duniya. Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ce da shi lan tarani, ba zai yi ka ganni ba a nan duniya. To ya za a yi wani mutum kuma sai ya zo ce ya ga Allah?
To.
Kaga wannan kuskure ne. Na kawo wannan hadisi da in rushe mana waccan aqida da waɗansu malamai suke faɗa dan barazana da cika ido da firgita mutane, a ce wai ga wani duk juma'a ma sai ya ga Allah, a yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To waɗannan dukkan su maganganu ne wanda ba su da tushe cikin shari'ar musulunci. Kun ga dai ga aya ta Alqur'ani, ga kuma hadisi cikin Bukhari, ga kuma hadisi cikin Muslim. Ina jin magana ta riga ta kare ku, babu sauran wani abu kuma sai dai aya ta gaba. Allah ce
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Ubangiji ce kada ja'akum basairu min rabbikum, hakika hujjoji sun zo muku daga wajen Ubangijinku. Faman absara falinafsi, dukkan wanda ya samu basira yayi aiki da wannan hujjoji to yayi ne fadan amfanin kansa, bai mori kowa ba face kansa. Wa man amiya, wanda ko duk ya makance wa hujjojin ya yin aiki da su bayan ya fahimce su, fa alaiha, haka kuma kansa ya cuta, bai ragi kowa da komai ba. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, da dai ni ban zamanto dan gadi akan ku ba ta yadda zan tsare ko dole sai kun bi gaskiya. Abin da yake kaina shine in bayyana muku, in yi wa'azi, in fadakar, wanda Allah ya so shirya ya ɗauka, wanda kuma ba haka ba wannan kuma shi ya jiyo. Wa kazalika nusarrifu al-ayat, kamar haka ne muke sarrafa ayoyi inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal yaqulu darasta, amma a ƙarshen lamari za su ce ko ya kai a wajen wani. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce wai tatsuniyoyi ne na mutanen farko, ya je ya nemi wani ke masa shifta, yake masa imla'i, shi kuma yana rubutawa. Ana masa shifta da safe a faɗa masa wani kaso na tatsuniyoyi ya rubuta, da yamma haka har ya haɗa surori izu izu har ya zo kawo ya ce wahayi ne daga sama. Shi ne wal yaqulu darasta, za su ce ko ya kai a wajen wani. A wata qira'a wal yaqulu darasta, wato kun yi musayar ilimi ne kai da wani, kai ka bashi irin tatsuniya da ka sani, shi ma baka irin tatsuniya da ya sani. Ka san cewa idan an zauna zaman tatsuniya akan yi musayar ilimi, wannan ya faɗi tashi, wancan ba ya faɗi tashi. Haka kafirai suka tuhumci manzon Allah cewa wai Qur'anin da yake kawo wai tatsuniya ce.
Na'am.
Walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, kuma muna bayyana waɗannan ayoyi ga mutanen da suke da sani. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, lalle ka bi abin da aka yi masa wahayi daga wajen Ubangijinka. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah shi kadai. Wa a'rid anil mushrikin, ka kawar da kai daga mushrikai. Abin nufi idan sun faɗi bakar magana kar ka mayar da martani da bakar magana, idan sun yi zagi kada ka mayar da martani da zagi, idan sun cutar da kai kada ka yi ƙoƙarin cutar da su, kawar da kai ka ƙyale su. An yi wannan magana ne daidai lokacin ba riga an yi umarni da yaki ko jihadi ba, kamar yadda Allah ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri, wato ka rinka yin afuwa, ku rinka yin rangwame har ya zuwa lokacin da Allah zai kawo umarninsa ya saukar da lamarinsa, wato kafin a yi umarni da jihadi kenan.
Na'am.
Walau sha Allahu ma ashraku, inda Ubangiji ta'ala ya so da ba su yi shirka ba. Abinda ake nufi da mashi'a a nan gurin ita ce mashi'a ta qadariya, ba mashi'a shar'iyya ba. Wato mashi'a ko ka ce a kaddara ta Ubangiji iri biyu ce. Akwai kaddara yadda Allah ya kaddara duniya ta kasance, akwai kaddara a shari'ance. Kaddara ta fuskar halitta ta sha bamban da kaddara ta fuskar shari'a. Kaddara ta fuskar halitta yadda Ubangiji ta Allah ya kaddaro wa duniya ta zama wani musulmi wani kafiri, Wani kirista, wani ba Yahudi, wani ba majusi, wani fari, wani baki, wani gajere, wani dogo. Alqadarul kauni kenan, kaddara ta fuskar halitta. Akwai kuma alqadarul shar'i, yadda Ubangiji ta'ala ya tsaro a shari'ance duniya ta zama. Yayi umarni da sallah, yayi umarni da zakka, yayi umarni da sada zumunci, yayi umarni da adalci, yayi umarni da tausayi. An gane ko? A waje ɗaya ya hana zalunci, ya hana kisan kai, ya hana sata, ya hana zina, ya hana shan giya da dukkan kayan maye, ya hana dukkan wani abin da bai dace ba na dukkan wani hali na tur. To wannan alqadaru shar'i kenan, yadda Allah ya tsaro a shari'ance duniya ta kasance. Alqadarul kauni kuma yadda Allah ya halitto duniya.
Na'am.
To nan gurin da Ubangiji ta'ala ce walau sha Allahu ma ashraku, inda Allah ya so ai da ba su yi shirka ba. To inda ya so kana nufin ta fuskar shari'a ko ta fuskar halitta?
To.
Ta fuskar halitta ake magana. Ina fata an fahimta. Inda Allah ya ga dama ta fuskar halitta da ya halitti duniya gaba ɗayanta, mummunai ba za su yi shirka ba. Amma ta fuskar halitta ya tsaro duniya ta zama akwai kafirai akwai mummunai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Ma'ana Ubangiji ta Allah ya halicce ku, cikin ku akwai mummunai, cikin ku akwai kafirai, sannan kuma yana kallon da abin da kuke aikatawa. Wannan ta fuskar halitta kenan. Amma ta fuskar shari'a, shin Allah yana son kafirci? Ya yadda da kafirci? Shin Allah na son alfasha? Yana umarni da alfasha? Baya umarni da alfasha, baya son alfasha, baya son kafirci, bai yadda da kafirci ba. Ga ayoyi guda uku. Aya ta farko, inna Allah la ya'muru bil fahsha, cikin suratul Araf. Allah baya umarni da alfasha. Kaga kenan da zina da shan giya da kisan kai da tata, duk Allah baya umarni da su.
Na'am.
Ballantana shirka, ballantana munafunci, ballantana kafirci, Allah duk baya umarni da su. Sannan ga aya ta biyu, wala yarda li ibadihi al-kufr. Ubangiji ta'ala ya ki, bai yadda ba bayi su kafirci. Kaga bai yadda ba ta fuskar shari'a bayi su kafirci, baya umarni da alfasha ta fuskar shari'a. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ga aya cikin suratul Nahl, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Ba uku ba kenan. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ba hani ba kenan. Nan yayi umarni da uku, nan yayi hani da uku. Umarnin da ya abin da ya umarni su guda uku dukkan su kyawawa ne. Yayi umarni da adalci, yayi umarni da ihsani. Ihsani iri biyu ne. Akwai ihsani tsakaninka da Allah, wanda shine ka bautata masa kamar kana ganin sa, anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akwai ihsani tsakaninka da mutane, shine tallafawa dukkan wanda yake bukatan tallafawa, taimaka dukkan wani gajiyayye, taimakon duk mai bukatan taimako. Ihsani zuwa ga mutane, kyakkyawar mu'amala da kyauta da taimako da agaji. Ihsani zuwa ga Allah, kaɗai tashi da ibada. To ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani.
Na'am.
Sai kuma wa ita izil qurba. Sannan yayi umarni mutum ya kula da dangi, dangin uwa ko dangin uba. Wannan dukkanin su an yi umarni da su. Kaga kyawawa ne. A kowane addini wannan abin kyakkyawa ne. Ban tsammanin zaka ce wa Kirista waɗannan ababen guda uku kyawawa ne ko munana ne, face ya baka ansa da cewa menene? Kyawawa ne. Gashi Allah ya umarni da su. Sannan wa yanha anil fahsha'i, Allah ya hana alfasha, wal munkari, ya hana munkari, wal baghi, ya hana al baghi. Lafazin alfasha da shi da almunkari dukkanin su munanan al'amura ne, sai dai galibi alfasha ta fi muni sama da munkari.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Yanzu wani ya zo ya sha giya, wani ya zo ya kashe mutum ya ɗauki dukiya, cikin su wanne ya fi muni? Wanda ya kashe kuma ya ɗauki dukiya ya fi muni sama da wanda ya sha giya kai. Amma wanda ya sha giya kirki yayi? To zaka iya sa wancan suna alfasha, ka sa wannan suna munkari. Saboda shi alfasha muninsa ya kai ko mutum baya da addini ya san ba a yi daidai ba, ko mutum baya da ayar da ya haddace zai ji wannan abin bai yi kyau ba a cikin hankali.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kalmar shahada ya shiga musulunci, ya ce amma komai na musulunci zan yi ƙoƙarin yi, na bari in bari, abu ɗaya ne wanda ba zan iya bari ba. Yace menene? Yace zina.
To.
Shi ba zai iya barin zina ba. Sai manzo Allah ce zaka so a yi da yarka? Yace gaskiya ba zan so ba. Kanwar mahaifinka fa, kanwar mahaifiyarka fa, duk kawon wata mace da take dangantaka da shi ta sama ko ta ƙasa, sai da manzo Allah ya tambaye shi zaka so a yi da ita? Yace wallahi ba zan so ba.
Yace to haka mutane ma ba sa so a yi da nasu, wanda za ka yi ɗin nan da ita kila yar wani ce, kanwar wani ce, kanwar mahaifin wani ce, yar mahaifiyar wani ce, haka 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 haka. Yadda kai ba ka so a yi da naka, su ma ba sa so a yi da nasu. Yace haka ne, ya ce haka ne, ya ce to ita ma zina ba zan yi ba. Na ji. Kaga wannan a hankalce manzon Allah ya kawo masa abu. Idan kana kin abu to ya kamata ka kiwa mutane wannan abu. To kaga ashe wannan alfasha ce, abin da ko da ba nassi hankalinka zai iya shiryar da kai zuwa ka gane muninsa. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To wannan kaga ya zama alfasha ke. To manzon Allah an saukar masa cewa an hana alfasha, an hana munkari, an hana albaghi. Albaghi shine zalunci, ka zalunci mutum game da dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa. Dukan waɗannan an riga an hana. To kaga wannan Allah madaukakin sarki yayi umarni da ababen nan guda uku ta fuskar shari'a, ya hana waɗancan ababai guda uku ta fuskar shari'a. To kaga amma ya kaddaro wa duniya kuma dukan waɗannan ɗin da wanda ya yi umarnin da su da wanda ya hana duk suna faruwa.
To.
A duniya akwai azzalumai, a duniya akwai mutunta, a duniya akwai yan fashi ko babu, a duniya akwai mazinata, a duniya akwai masu barna iri kaza. Amma haka Allah ya so, haka Allah ya tsara a yi ta fuskar shari'a. Amma idan mutum bai ya tambaye ka masu yin giya da suke sha, Allah ne ya kaddara su sha ko ba shi ne ya kaddara ba, za ka ce me? Shi ya kaddara. Amma cewa shi ya kaddara su sha, dan da ya ga dama da ba su sha ba, shi ya kaddara su yi kaza, da bai ga dama ba da ba su yi ba, wannan zai zama hujja a gaban Allah ranar tashin kiyama? Ba zai zama hujja ba. To abin da nake so an kai gare shi a nan gurin shine ku gane cewa akwai kaddara ta fuskar halitta, akwai kaddara ta fuskar me? Shari'a. Kaddara ta fuskar halitta yadda Allah ya so ya halitta duniya, kafiri da mumuni ga yana a cakuɗe, da mai da'a da mai sata da mai zina da mai sallah da mai qiyamul layl da mai itikafi da mai tahajjudi, da hargitse cikin duniya ɗaya.
Na'am.
Haka Allah ya ga dama ya halitta duniya ta fuskar halitta. Amma a shari'ance baya son masu wancan barna fa sai masu ayyukan da'a. To a nan gurin amfanin gane wannan shine babban abin da ake so ka gane, kai dan adam da Allah ya halicce ka, abin da za ka yi hujja da shi ya zame maka hujja shine kaddara ta fuskar shari'a, ba kaddara ta fuskar halitta ba. Yayin da ka zo ka sha giya, sai wani ce dan me ka sha giya, sai ka ce da shi Allah ne ya kaddaro zan sha. Wannan zai zama hujja a gaban Allah ran tashin kiyama? Sai ce kana maganan kaddara ta halitta kenan, faɗa mun a shari'ance ina Allah ce ka sha. Zai ce in a shari'ance ne babu inda ya ce a sha, hasali ma ya hana. Sai to za ka yi hujja ne da shari'a ba da me ba, ba da kaddarar halitta ba.
Na'am.
To me yasa ake hujja da shari'a ba a hujja da kaddara ta fuskar halitta, sai dai kaddara ta fuskar shari'a?
To.
Dalili a nan gurin shine duk abin da ya shafi kaddara ta fuskar halitta gaibu ne. Gaibu ne. Amma abin da ya shafi kaddara ta fuskar shari'a fa gaibu ne? Ba gaibu ba ne. Kai dan adam ba za ka yi hujja da gaibu ba, sai dai ka yi imani da shi. Amma abin da kake hujja da shi shine me? Shari'a da zahiri. Amma ba za ka hujja da gaibu ba. A za ka zo ka ce a Allah ne kaddaro wane yayi kaza, daga baya yana na akan wannan abin na aikin da'a, sai ka ga ya zo ya canja kuma ya yi aikin wuta. Daga baya sai ya canja sai ya aikin da'a, zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Lokacin da kaga yana da'a ɗin nan, tsammanin wuta ko aljanna kake masa? Aljanna. Amma daga baya sai ya canja ya yarda kuma barna, sai kai sa masa rai kuma game da aljanna. Ashe lokacin da kake zato ka iya zaton abu ba haka yake ba, dan kai baka san gaibu ba. To wannan Allah ya kawo ne dan ya ba mu labari na wani ɓangare na gaibu, cewa shi ke sarrafa al'amura gaba ɗayansu. Amma abin da za mu yi hujja da shi mu a matsayinmu na mutane shine kaddara ta fuskar shari'a, ba kaddara ta fuskar halitta ba. Kaddara ta fuskar halitta gaibu ne, amma kaddara ta fuskar shari'a kuwa abu ne na zahiri ba gaibu ba, kuma da shi za a yi min hisabi, za a yi maka, za a yi wa kowa hisabi ranar tashin kiyama.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wallahi abin akwai dan wahala, wai abin da kamar wahala gurguwa da auren nesa, to amma dai ina ganin an dai kusanto ma'anar koyaya.
Insha Allah.
Walau sha Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Ubangiji ta Allah ce da ya so ta fuskan halittansa da gaba ɗaya ba su yi shirka ba, amma wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka dan ka zanto mai gadi akan su ba, wa ma anta alaihim biwakil, kuma kai ba mai ba a sa ka zanto wakili akan su ne da kasi sabo ba. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كمن لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wa nuqallibu
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Ubangiji ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah, ko daina zagin waɗanda kafirai suke bautawa min dunillahi ba Allah ba. Idan kun samu wanda ba musulmi ba yana bautawa wani abu ba Allah da kai imani da shi ba, yana kiran shi yana bautarsa, kada ka ce zaka zage shi. Fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm, sai su zagi Allah madaukakin sarki adwan saboda jahilcin su, bighairi ilmin ba tare da ilimi ba, ko kuma adwan bi ma'ana i'tida'an, ma'ana dan saboda ta'addancin su sai su zagi Allah madaukakin sarki bighairi ilmin ba tare da ilimi ba. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, kamar haka ne muka ƙawata wa kowane irin mutane aikin su, wato mun ƙawata musu ta fuskar kaddara ta halitta. Kaga mutum yana ganin kyawun abin da yake kai tare da cewa abin da yake kai din barna ce. Kaga mutum yana ganin ingancin abin da yake kai na wani karkataccen addini, ba addinin gaskiya ba, ba wahayi da yake gaskata aƙidun da ke cikinsa, amma kaga mutum yana ganin ingancinsa. Shine kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu.
Na'am.
Wannan aya tana magana ne akan bai dace ba ka zagi addinin su, to amma a wani lokaci kuma a wani wuri. Da dama daga cikin malamai suka ce wannan ana magana ne a inda musulmi suke da rauni ba su da ƙarfi. Ba shi dacewa ka aibata addinin su dan in sun tashi za su rama akan addininka. Ba shi dacewa ka aibata abin bautar su dan in sun tashi za su rama akan abin da kai kake bautawa. A nan gurin sai ka zanto kai ka buɗe ƙofa aka aibata ma Ubangiji, ko aka jingina masa nakasa, ko kai ka buɗe ƙofa aka zagi addinin musulunci, ko aka jingina masa nakasa da tawaya. Shine ma'anar aya, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Amma idan ya kasance daula ce ta musulunci, a nan gurin wato ainihin babu laifi dan kayi bayanin kasawar addinin kafirai. Daula ce ta musulunci, gari ne wanda musulmai ke da majority, suke da tacewa, suke da sulta, suke da ƙarfi. Dole za ka yi bayanin addinin musulunci a matsayin shi ne nagartacce, sauran addinan kuma ba nagartattu ba ne. Ka faɗi dalilin da yasa musulunci ya zama ingantacce da dalilan da yasa su waɗancan ɗin suka kasa. Wannan sai jawo hankalin wanda Allah ya so shi da shiriya, wanda Allah ya so shi da shiga musulunci sai ya ga shiga cikin addinin musulunci.
Na'am.
Ina ba ta an fahimta. A taƙaice dai ba daidai ba ne ba mutum ya zagi addinin su ba tare da an samu wata maslaha rajiha ba, wato wani gyara mai rinjaye wanda kake da kyakkyawan zaton samuwarsa. Kila sai barna, matuƙar kana ganin barna ce za ta faru babu wani amfani ka aibatawa addinin su ko ka zagi addinin su. Da wannan nake so in yi amfani da wannan dama in kira ga yan uwa da dama daga cikin matasa da suke zuwa kiyamul layl. Rahotanni sun zo mana cewa idan an tashi daga tahajjud da daddare, waɗansu sukan yi amfani da wannan dama duk inda suka ga wani signboard na wani coci sai su rusa shi ko su karya shi da sauransu, ko inda suka ga signboard na wani wanda yake dai suke ganin kamar ba musulmi ba ne ba. To a gaskiya wannan ba daidai ba ne ba, kuma kuskure ne.
Na'am.
Kuma Ban jin akwai wata rana daga cikin ranaku da muka taɓa yin umarni irin wannan a nan masallaci. Don wannan baya cikin da'awa, sannan baya cikin abin da zai taimaka wa shi addinin musulunci. Abin da zai taimaka addinin musulunci, ya zaka ka kiraye wanda ba musulmi ba cikin addinin musulunci, kuma kiran da zaka yi masa ya zanto ta fuskar a halayyarka, ɗabi'unka, maganganunka, ayyukanka, gaskiyarka, riƙon amanarka, da ƙwazonka, da himmarka, da kuma wa'azinka. Domin akwai buƙatar kiran mutane zuwa ga addinin musulunci ta dukkan waɗannan fuskoki. Kuna sanar da takardar da wani bawan Allah ya rubuto kwanakin baya, wanda yake cewa ya ga totally akwai bambanci tsakanin abin da ake faɗa na musulunci da kuma abin da da dama daga cikin musulmi suke aikatawa.
Na'am.
Wannan gaskiya ne. Za ga waɗansu suna da'awar musulunci, suna ƙarya, suna sata, suna shan sholisho, suna waɗansu al'amura da ba su dace ba. To kaga wanda ba musulmi ba in ya jahilci musulunci sai ya ɗauka kamar musulunci ne ba su dama su yi wannan abubuwan da suke. Wanda hakikanin gaskiya musulunci bai yi umarni da wannan ba, bai yi umarni da zalunci ba, bai yi umarni da shan kayan maye ba, bai yi umarni da cin zali ko damfara ko sata ko sane ba. To don haka a nan gurin da nake kira ga yan uwa musulmi cewa hanya mafi inganci ta kira zuwa ga musulunci da kuma tarawa addinin musulunci dimbin mabiya shine hanya ta maganganunmu da ayyukanmu da gaskiyarmu da riƙon amanarmu da ƙwazonmu da himmarmu, sannan da wa'azi da faɗakarwarmu.
Na'am.
Da haka muke kira ga matasa da suke irin wannan halayya da Allah su tsoron Allah su daina, baya cikin maslaha na da'awa ko ciyar da musulunci gaba irin wannan abu da suke yi. Ubangiji ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amala, kamar haka ne muka ƙawata wa ko wani irin mutane ayyukansu. Thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sannan kuma ya zuwa ga ubangijinsu ne makomarsu take, zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Ubangiji ce wa aqsamu billahi jahada aymani, sun yi rantsuwa da Allah jahada aymanihim, makular rantsuwarsu, kololuwar rantsuwarsu. Me ake nufi da cewa sun yi rantsuwa da Allah kololuwar rantsuwarsu? Wato kafiran Makka da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yarda da Allah a matsayin Allah, kuma sun yarda shi ne mafi girma cikin ababen bauta, amma yana da abokanan tarayya ƙanana na ƙasa da shi. Su waɗannan abokanan tarayya ba daidai suke da shi ba wajen girma, ya fi su girma. Amma idan an tashi roƙo su ake roƙa, su kuma sai su isar da buƙatar mutum zuwa ga wajen babban su ƙanana. Wannan ita ce aƙidar su.
Na'am.
Da haka suke da rantsuwa kala biyu. In sun tashi rantsuwa ƙarama sai su rantse da Lata, su rantse da Uzza, su rantse da Manata, su rantse da Hubal da dukkan waɗansu gumaka da suka yarda da su. Amma idan suka tashi babban rantsuwa to sai mutum ya ce na rantse da Allah, to ya je ƙarshe kenan, ya san ba rantsuwa da take ta girma.
Na'am.
Wato su a aqidar su waɗancan ba sa'annin Allah ba ne ba, da Lata da Uzza da Manata duk ba sa'annin Allah ba ne ba, ƙasa suke da Allah. Amma dai matsalar shine ba yanda za a yi ka kai ga Allah sai ka fito wajen su. Da haka suka ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba abin da sa muke bautata musu sai dan mu kamun kafa da su, su kusanta mu zuwa ga Allah, su kusanta mu zuwa ga Allah. Haka suke faɗa, wai a kusanta su zuwa ga Allah subhanahu wataala. To kaga wannan kuskure ne, faɗin cewa muna bautata musu don su kusanta mu zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
To da haka a nan gurin sai Ubangiji ta Allah ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah wanda ita ce kololuwar rantsuwarsu. Wannan sai baka fahimtar akwai rantsuwar da ba kololuwa ba wadda ake yin ta kasa da rantsuwa da Allah kenan. Da suka rantse da Allah akan mai suka rantse? La in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha, in har wato ainihin aya za ta zo musu. Abinda ake nufi da aya a nan gurin mu'jiza. In har wata mu'jiza za ta zo musu cikin irin mu'jizar da suka nemi manzon Allah ya kawo musu, la yu'minunna biha, za su yi imani da ita kuma su gaskata manzon Allah a matsayin annabi ne. Wato sun sharɗanta cewa idan har ana son mu yi imani to a yi mana kaza, a yi mana kaza. Waɗansu su sun nemi a mayar da dutsen Safa a matsayin zinari, dutsen Marwa a matsayin azurfa. In har dutsen Safa ya rikide ya zama zinari, Marwa ya zama azurfa, to za su yi imani da manzon Allah.
Na'am.
Waɗansu sun nemi cewa me zai hana wato ainihin a ga cewa Makka yadda take cikin sahara da duwatsu babu ruwa, ko ina ka duba ka ga mare-mare na ruwa da idanu na ruwa cikin garin Makka, ba sai ka tona rijiya mai zurfi da yawa ba.
Waɗansu sun nemi cewa shi manzon Allah ɗin alamar shi annabi ne a gan shi da gida na zinari, zinari da zinari, gold da gold za a yi gida da shi. Waɗansu sun nemi cewa in har akwai bukatan wato su shiga musuluncin, to akwai buƙatar wato mala'iku su sauka daga sama suna ba da shaida cewa abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Wannan dukkan su ayoyi ne suka nema, kamar da suratul Isra'i suka ta yi bayanin su, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billah wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min Zukhruf aw tarqa fi as-sama' ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
Na'am.
التي قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Abin nufi dai sun nemi a kawo aya irin wannan dan su yi imani. Shi da Allah ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Wa idan aya irin wanda suka nema ta zo musu, to za su yi imani da ita. Sai Allah ce kul, ka ce da su, innamal ayatu inda Allah, lamarin zuwan ayoyi a hannun Allah yake, ba a hannun shi manzon Allah ba. Ba shi ke da ikon ya kawo wa kansa mu'ujiza lokacin da ya ga dama ba, ba shi ke da ikon ya kawo wani gagara koyo ba a lokacin da yake so. Wa ma yus'irukum, menene ke jan hankalinku har ku yi rantsuwa akan cewa in an kawo za ku yi imani din? Ai wa ma yus'irukum aymanakum, ko kuma wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Menene ke ba ku tabbas cewa annaha lalle idza ja'at, idan ayoyin sun zo, yu'minuna, su waɗanda suka nemi a kawo ayoyin za su yi imani? Sai ya zanto la ɗin nan sila ce ko za'ida.
Na'am.
Annaha idza ja'at yu'minuna kenan, ma'ana ba la yu'minuna ba. Kamar yadda aka ce la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama fala uqsimu bi mawaqi'in nujum la uqsimu bi hadha al balad fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun li'alla ya'lama Ahlul kitabi alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla bi yadillah. Kaga li'alla ay liya'lama ahlul kitab. Ina fata an fahimta. La ana kara ta a cikin Alqur'ani li tawkidil ma'ana, dan ƙarfafa ma'ana, ba dan nufin ma'anarta ta asali da aka santa a larabci ba. Shine ma'anar wa ma yusirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum. Ubangiji ta'ala ce muna juya zukatansu wa absarahum da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwal marra, kamar yadda ba su yi imani da shi Alqur'ani ba a karan fari. Wa nazaruhum, sai mu bar su, fi tughyanihim, a cikin dimuwa da suke yi, ya amahuna, suna kaiwa da komowa, wato sun rasa alƙiblar bi. Wannan aya akwai maganganu akan ta fuskar tafsirinta. Waɗansu malamai suka ce wato rabinta yana magana akan al'amura na duniya, rabin kuma yana magana akan lahira.
Na'am.
Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum, wannan a ranar tashin kiyama kenan. Za mu rinka jujjuya zukatansu da gannansu akan azaba, akan wuta. Idan an juya nan ya sha azaba, a sake juya nan ya sha azaba. Shine nuqallibu afidatahum wa absarahum ranar tashin kiyama kenan. Kama lam yu'minu bihi awwal marra, irin yadda ba su yi imani da Alqur'ani ba a nan gidan duniya. Wa nazaruhum, kuma muka bar su a nan duniya din, fi tsughyanihim, a cikin ɗimuwar da suke, ya mahuna, suna kai komo.
Na'am.
Kaga nuqallibu afidatahum wa absarahum, wato ranar tashin kiyama kenan. Wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun a nan gidan duniya kenan. Rabin a nan duniya, rabi a can lahira. Kamar da Allah ce wujuhun yawma idhan khashi'a amilatun nasiba. Kaga wujuhun yawma idhan khashi'a a duniya kenan ko a lahira? A lahira. Amilatun nasiba a duniya kenan ko a lahira? A duniya. Ina fata an fahimta. Rabi duniya, rabi lahira. Wato za ga waɗansu fuskoki suna cikin kaskanci wato a ranar tashin kiyama kenan. Amilatun nasiba, sun yi aiki, aiki na wahala, sun gaji a nan gidan duniya, amma tunda ba a kan shari'a suka yi aiki ba, za a bar su lada ba. Tasla naran hamiya.
Na'am.
Waɗansu malamai suka ce a'a, duk ayat tana magana ne akan abin da yake faruwa a nan gidan duniya. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum, za mu kautar da zukatan mutane, mu kautar da gannansu daga shari'a. Kama lam yu'minu bihi awwal marra, kamar yadda ba su yi imani da Alqur'ani ba a karan fari da aka isar musu da shi, aka yi musu wa'azi, ba su ji ba, ba su yi aiki da shi ba. To daga baya ko sun so suna son su shirya, ko sun zo za su shirya, Sai Allah ya kautar da zuciyarsu ba za ta gane gaskiya ba, ya kautar da gannansu, gannansu ba za su ga gaskiya gani na bi ba. Shine wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadhruhum fi tughyanihim ya'mahun.
Na'am.
Aya ta gaba.
لو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله، ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Ubangiji ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, inda a ce za mu saukar da dukkan mala'iku gaba ɗaya, wa kallamahumul mauta, kuma su waɗannan kafirai da ake magana a kansu matattu su tashi su yi musu magana, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, kuma mu tayar musu da dukkan wani halitta da ya taɓa mutuwa a da cikin mutum ko aljan ko dabbobi, qubulan, gashi suna gani kiri da muzu da idansu.
Na'am.
Dan su ba da shaida cewa akwai lahira, kuma su ba da cewa shaida cewa eh in an mutu din za a iya tashi. Allah ce ma kanu liyuminu, ba za su taɓa yin imani illa an yasha Allah, sai fa in Allah ya ga dama, walakinna aktsarahum yajhalun, domin da yawan su suna jahiltar haƙiƙanin Allah ko haƙiƙar addinin musulunci yadda yake. Wato kenan a nan gurin ana jan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da dukkan wani mai wa'azi cewa aikin ka shine kai wa'azi, amma shiriya a hannun Allah madaukakin sarki take. Kai dai kada ka gajiya, kada a samu ragwanci ta tare da kai wajen wa'azi da faɗakarwa da karantarwa, amma ƙarasa shiriya din a cikin zukata wannan a hannun Allah yake, ba gwanintar ka bace, ba dabara ka bace. Kuma duk yadda kai wa'azin, duk yadda kake da gwaninta, akwai waɗanda Allah ya riga ya tsaro ba za su yi imani ba, wannan babu yadda ka iya, haka za su tafi ba za su yi imani. Domin inda za a tayar da dukkan mala'iku su ba da shaida, a tayar da duk wanda ya taɓa mutuwa da ya ba da shaida, ma kanu liyuminu, ba za su yi imani ba illa an yasha Allah walakinna aktharuhum yajhalun. Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan, kamar haka ne muka sanya wa kowane annabi yan adawa, shayatin al-insi wal jinn, shaydanu daga cikin mutane da shaydanu daga cikin aljanu. Manzo Allah na ƙoƙarin yaɗa da'awa, suna ƙoƙarin hana ta yaɗuwa din. Annabi na ƙoƙarin wa'azi da faɗakar da mutane, su kuma suna ƙoƙarin daƙile mutane su hana su bin shari'a cikin shaydanun mutane da shaydanun aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'd, sashin su yana yawa sashi wahayi. Abinda ake nufi da wahayi a nan gurin waswasa, wato suna musayar ra'ayi da juna tsakanin aljanu kangararru da kuma mutane kangararru, suna musayar ra'ayi kan wace hanya za a bi a kawo wa da'awa cikas.
Na'am.
Suna canjin dabaru da salon yaƙar da'awa da juna, ko suna taimakon juna ta hanyar da suka sani ko ta hanyar da ba su sani ba. To kaga nan ya nuna akwai shaidanu cikin mutane, akwai kuma shaidanu cikin aljanu. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce ya ce ma minkum min ahadin illa wukila lahu qarinuhu min aljinn.
To.
Cikin ku babu wani halitta face akwai wanda aka wakilta akan shi yana tare da shi cikin aljanu. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, ko kai ma akwai aljanan da aka wakilta shi akan ka? Manzo Allah ya ce wala ana illa anna Allah ta'ala a'anani alaihi fa aslama wala ya'muruni illa bi khair. Sai dai ni Allah ya taimake ni akan aljanina sai musulunta, da haka baya mun umarni sai na kirki.
Na'am.
Ma'ana aljanan da aka wakilta masa sai musulunta, amma mu aljanan da aka wakilta mana fa
To.
Kila musulmai ne, kila kafirai ne. In musulmai ne, kila fasikai ne, kila masu da'a ne. Gaibu ne, ba mu sani ba. Ba mu iya cewa kafirai ne gaba ɗayan su, mun yi ganganci. Ba mu iya cewa musulmi ne gaba ɗayan su, ko fasikai ne, ko azzalumi ne, ko adalai ne. Ta iya yiwa ɗaya daga cikin waɗannan ne kasusuwan ne.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Kaga shayatin al-insu wal jinni kenan. Yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawl gurura. Aljanu sukan haɗu a koyaushe su rinka tuntuɓar juna. Yau mutum nawa ka halakar? Suna tuntuɓar juna, kowa na ba da labari da rahotanni. Kuma a kowane yini shaidan na kafa wata kujerarsa ta sarauta akan teku, ya tsaya ya karɓi rahotanni daga wajen aljanu, suna ba shi bayanin adadin mutanen da suka halakar. Wane ce ai ni yau ina tare da wane, ban bar shi ba har sai da ya zina. Wane ce ai yau ina tare da wane, ban bar shi ba har sai da ya sha giya. Wane ce sai da na sa wane ya kisan kai. Wane ce ai har sai da na sa wane ya saki matarsa. To ciki dai waɗanda yake baiwa wato kambe na girma shine wanda ya saki matarsa. Duk aljanin da har ya kai yayi ƙoƙarin da ya raba wani da wance, to wannan ko cikin aljanu ba ƙarami fitinan nan aljani ne kenan. Sai shaidan ya sa masa kamban sarauta a kansa, kamar yadda hadisi ya nuna haka. To kaga shayatin al-ins kenan. Ubangiji ta'ala ya jarrabe mu da su a cikin rayuwa, shaidanan mutane da shaidanan aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura, suna yi wa juna wahayin ƙayatattun zance gururan dan su ruɗi mutane. Shine mutum ya kawo magana ta ƙarya amma ya yi mata kwalliya da zance mai kyau har ka karɓa. An fahimta ko?
Na'am.
Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, inda Ubangijinka ya ga dama da ba su aikata haka ba. Wato ya riga ya kaddara haka ta fuskar halitta. Fazarhum, dan haka ka ƙyale su, wa ma yaftaruna, su da irin abin da suke kagowa na ƙarya din ko kuma na abin da yake ba daidai ba. Walitasgha ilaihi af'idatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Ba karanta wannan ba.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Walitasgha ilaihi, lafazin ilaihi damirin na koma ga zukhruful qawl. Shi wancan kayataccen zance da wanda yake kan barna zai kago shi ya ƙawata shi dan ya ja ka kan barnar da yake kai. Walitasgha ilaihi, mun kaddara haka domin afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba, tasgha ilaihi, su karkata zuwa ga wannan kayataccen zancen. Su wannan zancen da aka kayata aka koda, ƙaryar da aka koda sai ta burge su. An gane ko?
Na'am.
Wal yardahu, ƙarshe kaga sun yadda da zancen. Wal yaqtarifu ma hum muqtarifun, sannan kuma kaga suna ci gaba da kago abin da suke kagowa, ko suna ci gaba da aikata abin da suke aikatawa. Wal yaqtarifu ay wal yaktasibu ma hum muktasibun. Al iktisab shine abin da ake kira tsoro wuri, aikata abu, wato dan su ci gaba da aikata abin da suke aikatawa wanda suka gina shi akan wancan kayataccen zance wato ainihin da aka faɗa musu.
Na'am.
A taƙaice dai waɗannan ayoyi wato suna nuna cewa yayin da kake da'awar gaskiya dole ka yadda akwai da'awar bata kuma a gefenta. Da'awar batan nan kuma tana da gwanaye masu iya magana su ma da za su kare ta. To sai dai kuma shi kayataccen zance ko da wani lokaci, lokacin da aka yi shi ne zai burge, amma in an nutsa gaskiya za ta bayyana a matsayin gaskiya. Sannan kuma kai wa'azi, wa'azinka wato ibada ne kai, amma shigar da shari'a a cikin zukatan bayi wannan ko a hannun Allah madaukakin sarki yake shiga.
Na'am.
Yanzu wani rubuto mana wani takardar yake cewa juma'ar da ta wuce wani fasto ya shiga cikin addinin musulunci sakamakon sauraron wannan wa'azi. Da kun sa a wannan shekarar mun keto ayoyi da suka yi magana akan Annabi Isa, akan Maryam, ko muka bayyana matsayinsu yadda Ubangiji ta'ala bayyana cikin Alkur'ani, wanda na tabbatar da dama daga cikin Kiristoci kila ba za su yi tsammanin haka Annabi Isa ke da matsayi cikin Alkur'ani ko yadda Maryam take da matsayi a cikin Alkur'ani mai girma ba. So kaga wannan shine asalin wa'azi na gaskiya. Ka yi bayani li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai shiryu ya zanto hujja aka gamsar da shi ya shiryu, ba wai tsorata shi aka yi ko razana shi aka yi ba. Wanda kuma zai ci gaba da zama akan bata to ya san dai an isar masa da hujja, amma shi ne yake da waɗansu bukatu da yake ganin yana so su biya a addinin da yake kai. Idan ya shigo musulunci ba za su biya ba, to wannan babu yadda ka iya da shi, buƙata ce ta dan adam, son zuciya ne na dan adam. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya kuma ka ba mu ikon kauce mata. Fatan mu wannan dan uwa Allah tabbatar da shi kan addinin musulunci, Allah tabbatar da mu da shi akan addinin musulunci. Gobe idan Allah ya kai mu da yamma.
Shine zan yi sallama da mu a tafsirin bana. Gobe da yamma idan Allah ya mu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe.